Yaya zan ce na ba Faisal aron biro na jiya a makaranta da Turanci? I borrow Faisal my. Ba haka ba. Barka da dawowa sashin mu koyi Turanci gaba ɗaya. Yau kamar kullum za mu kalli kalma na borrow. Kalma borrow yana nufin aro. So da dama Hausawa muna yawan amfani da wannan kalma borrow, muna amfani da shi abin da bai dace ba. Misali, a yayin da na ba wani abuna, zan ce mishi na borrow nashi. Idan ya bani, sai in sake cewa ya borrow min. Wanda hakan ɗaya ne kawai daidai, ɗaya kuma kuskure ne. Borrow yana nufin aro, kai ne ka ara. To yaya zan ce idan ni ne na bayar? Yanzu ba da kalman borrow za ka yi amfani ba. Za ka yi amfani ne da kalman lend. Lend. I lend Faisal my pen yesterday at school. Na ba Faisal pen ɗina, abin rubutu, jiya a makaranta. Sabida haka ku zauna mu duba kan allo saboda mu ƙara karatu. Borrow and lend. Aro da kuma bayar da aro. For example, za mu fara akan borrow. I borrow 500 naira from Magaji. Na nema bashi ko aron 500 a hannun Magaji. Example 1 kenan. Example 2, she borrow me some amount of sugar. Ta san mun some amount of sugar saboda na yi amfani da shi, ma'ana zan mayar mata kenan. You get it? Kun fahimta wannan? Then we go. Yanzu mun fahimci borrow kenan. Kai ne ka aro a gurin wani. Don haka za mu je gurin lend. Example 1, I lend Isa my pen today. I lend Isa my pen today. Na ba ma Isa abin rubutuna yau. Do you understand this one? Sai na biyu, Fa'iza lent the books money from me. Fa'iza lent the books money from me. Ita Fa'iza ta yi aron kuɗin littafin ne daga gurina. Kaga daga gurina ne ya zama lend. Idan ni ne na karɓo, ya zama na yi borrowing. Did you understand the two difference? Borrow daban, ni ne na aro, lend kuma ni ne na ba da aro. Idan wannan bidiyo ya maka sense, sai ka taɓa liking. Idan kuma baka rowa, kana son wani ɗan uwanka shi ma ya samu irin wannan bidiyo saboda ya amfana kamar yadda kai maka amfana, sai ka sharing wannan bidiyo saboda 'yan uwa ma su samu. Babu laifi idan baka following wannan page ɗin, ka follow saboda samun ire-iren wa'innan content ɗin. Darasinmu na yau kenan akan borrow da lend, da fatan kun fahimta.